Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, ba zan yi doguwar gabatarwa ba saboda na tabbata ɗoki da mazari da rawar ƙafar da muke yi na mu saurari wa'azin malam, wato ba zai misaltu ba. Saboda haka duk abin da za a ɗan faɗa yanzu da sunan shimfiɗa, na tabbata al'umma ba shi suke so su ji ba. Abin da suke da buƙata su ji kawai shine muryar malam. Kuma alhamdulillah, malam ya iso, yanzu haka yana cikin wannan masallaci, kuma yanzu zai fara wa'azi insha Allah. Saboda haka matasa a gyara zama, a shirya, insha Allah wa'azi yau hatta matla'il fajir, amma ga gwauraye, shi malam zai koma gida. Gwauraye za mu ba su a nan masallaci, ba matsala insha Allah. Insha Allah. Dan abin da zan yi shimfiɗa kawai, kamar yadda muka sani, dalilin haɗuwar mu a nan shine gabatar da walima na wato ta haɗu da wa'azi na buɗe sabon wannan masallaci da ɗaya daga cikin 'yan uwa musulmai, kuma ɗaya daga cikin wato ainihin leaders da muke da su a cikin wannan jiha ta Kebbi ya gina, haɗe da makaranta, wanda da mun ba da sanarwar makaranta ɗaya, yanzu kafin mu a iso wannan rana makarantun nan sun rikide sun zama guda biyu. Wato sautin ne gaskiya ya yi ƙaranci. Yawwa, sai an da abun nan. Na'am, saboda haka walima ta haɗe ta zama abubuwa ne guda uku. Abu na farko, walima buɗe wannan masallaci mai albarka. Abu na biyu shine wato ainihin buɗe makaranta wadda ya gina, wadda ita makarantar ba a nan take ba, ta wadda ke bi ma wannan. Ta ukun ce take haɗe da wannan masallaci, wanda ga ta nan gabas da wannan masallaci. An fara ginin ta tsakanin jiya da yau, wanda na ga har an kai linta. Gobe injiniya yake gaya mun cewa in Allah ya yarda za a zuba abun nan kankare, daga nan a ɗora insha Allah. Wani abu da zai baku sha'awa, masallacin nan ma da aka fara gini ne tun daga farko har zuwa ƙarshe, cikin sati 2 aka fara ginin sa aka kammala, har wayarin da henti da komai baki ɗaya zama masallaci. Muna addu'a wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ya wannan aiki kamar yadda aka sani shine Alhaji Bashar Aliyu Buhari. Duk da yana cewa baya so a faɗa, amma ya haƙuri, akwai buƙatar a ambata domin al'umma su yi masa addu'a. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Insha Allah kai tsaye ina amfani da wannan dama a daidai wannan lokaci in gayyaci babban shehun malaminmu, bajimi mahaddaci Alƙur'ani mai girma, wanda muryarsa ta rakaɗe duniyar Hausa, ba za ka ce Arewa ko Najeriya ko Afirka ba, duniyar Hausa, a duk inda kake a duniya, inda sunanka Bahaushe, to in Allah ya yarda sauti na karatun malam ya isar maka. Wato Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria, wanda aka fi sani da Malam Angon Hajiya Jamila da Sumi. Ba mamaki nan da shekara ɗaya kila ko 'yan watanni akwai update da zai biyo baya. Wasu 'yan uwa sun ce nan Birnin Kebbi, to muna fata. Tare da shi akwai gwani Alhafiz Alaramma Uthman Abubakar Birnin Kebbi. Saboda haka za mu ba da abun magana zuwa ga Alaramma domin ya fara karatu Alƙur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a 26 ga watan Jumadal Akhir, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan 12 miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2024. Ga mu a wannan wuri da ya fi kowane wuri daraja, a wannan ɗaki da ya fi kowane ɗaki daraja, a kuma majalisin da ya fi kowane majalisi daraja, ɗaya daga cikin masallatai ɗakin Allah wanda wani bawan Allah mai suna Bashar Aliyu Buhari ya gina. Muna addu'a Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Yanda ya kau da kai akan dukiyarsa ya gina wa Allah ɗaki, shi ma Allah madaukakin sarki ya gina masa ɗaki a gidan aljanna. Surutu lokacin da ake karanta Alƙur'ani yana haifar da masifa. Dole ne mu zamo masu nutsuwa lokacin da ake karanta Alƙur'ani, mu yi shiru, kamar yadda nassin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yake cewa:
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa idza quri'a alquran, yayin da ake karanta Alqur'ani, fastami'u lahu, ku yi sauraro ga wannan Alqur'anin, wa ansitu, kuma ku yi shiru, la'allakum turhamuna, tabbas Allah zai mana rahama. Duk wanda yake neman rahamar Allah, to lokacin da ake karanta Alqur'ani Sai ya yi shiru. Wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة، جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allah ya ce wa idza qara'ata alqur'an, yayin da ake karanta alqur'ani, kai mai sauraro, ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirah. Allah ce mun sanya tsakaninka da waɗanda ba su yi imani da lahira ba hijaban mastura. Shi yasa duk sanda za a karanta alqur'ani ake neman tsarin Allah daga shedan. Kaga duk wanda yake surutu lokacin da ake karanta alqur'ani shedani ne. Sannan ku yan agaji, idan nassi bai ishi mutum ba, to lokacin sai naushi yayi amfani, dan ba za mu karanta ayoyi uku a banza ba. Duk wanda yayi surutu ku ɗauke shi cik ku yi waje da shi. Nassin alqur'ani, Allah ce mu nemi tsaron Allah daga shedan lokacin da ake karanta alqur'ani. Wa idza
وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wa idza qara'ata alqur'ana, yayin da za ku karanta alqur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ku nemi tsaron Allah daga shedan wanda yake jefaffe. Ya ku al'ummar musulmi, ba mu da wani littafi da ya wuce wannan alqur'anin. Ga mu a cikin ɗakin Allah, ɗakin da babu wanda ya kai wannan ɗakin. Ga mu a majalisi mai albarka, babu wani majalisi da ya kai wannan majalisin. To ya kamata mu girmama littafin Allah, mu saurari umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad. Wannan bawan Allah da ya gina wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yalwata mana irinsu. To shi ya gama aikinsa, muna roƙon Allah ya sa dan Allah ya yi, kuma Allah ya sa Allah ya karɓi aikin, domin duk aikin da aka yi ba dan Allah ba aikin banza ne. Duk aikin da aka yi Allah bai ansa ba, an samu matsala. Nassin alƙur'ani, Allah ya ba da umarni a yi aiki, ya ce wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum.
قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qul i'malu, kuma a gaya mana mu yi aiki, kowa ya tashi ya aiki. Ayyukan nan namu daban-daban ne, inna sa'yakum la shatta. Aikin da wani zai yi wani ba zai iya ba. Allah ya raba ma kowa aikinsa. To wanda ya dan Allah shi ya dace. Fa sayarallahu amalakum, Allah zai ga aikinku. Allah ya ga wannan aiki na wannan masallaci da wannan bawan Allah ya gina. Wa rasuluhu wal mu'minun, annabi zai ga aikin, masu imani za su gani. Wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada, za a mayar da mu zuwa ga masanin bayyane da ɓoye. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah zai ba mu labari da abin da muka kasance muna aikatawa. Ga masallaci an gina, duk wani security na ƙofa, window, burglaries an saka, ga fankoki, an bi masallaci da tiles, an shimfiɗa mana carpet, an yi wayarin na wuta, an yi wayarin na speaker, ga fankoki, iska anil yamini wa anil shimal, damanmu da hagunmu. To abubuwan da suka rage mana shine mu zan yi mana nasiha a kai. Kai dai ka san cewa ina zaton yau aka buɗe masallacin nan, sati 2 aka gina shi. To yanzu yau ne aka buɗe wannan masallacin. Kai ka san cewa wani kirista ba zai zo ya raya maka wannan masallacin ba, wani ba yahude ba zai zo ya raya maka wannan masallacin ba. Da ni da kai da mu da ku, mu ne za mu taru mu raya ɗakin Allah. Allah ya ce ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallahi.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر.
Ya suke?
أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Allah ya ce ma kana lil mushrikina, bai zamo ga mushrikai ba, ay ya'muru masajidallah, su rayar da masallatayyan Allah, ɗakunan Allah, Shahidina ala anfusihim bil kufr, suna masu shaidar kawunansu da kafirci. Kai yanda suke harkar Kirsimetin nan ma kana gaban su ne? Mutanen da ke kan gana wa karnuka da aladu azaba, kana ga za su zo su raya maka ɗakin Allah ne? Allah ya ce ulaika habitat a'maluhum, waɗannan Allah ya ɓata ayyukansu, wa fi narhum khalidun, kuma su cikin wuta masu dawwama ne. Matuƙar sun mutu babu imani, a wuta za su dawwama. Su wace raya ɗakin Allah?
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ya ce inna ma ya'muru masajid Allah, abun sani waɗanda suke raya ɗakin Allah, mana mana billahi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, suka yi imani da ranar tashin alkiyama, su ne suke iya rayar da masallatayyan Allah. Ya ake rayar da masallacin Allah? Na farko, a tsabtace shi, ba a barin datti a cikin masallaci. Na karanta wani asari, duk mutumin da ya cire datti guda ɗaya, daidai da tsinke ka gani a masallaci ka cire ka fitar da shi waje, in Allah zai mai da wannan ladan dattin da ka fitar waje ya mai da shi kuɗi, shi ke daidai da sadakin matan aljanna guda 70. Tsakaninku da Allah, yanzu a cikin masallacin nan a ce za a zo a yi screening sai mai sadakin 'yan matan birnin Kebbi 70, ni dai na san ina nan zaune, a nan zan zauna sai ran da aka ce banda masu sadakin mutum 70, ranar zan fita. Annabi Muhammad ya ce lamindilu ahalil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hankacin na gidan aljanna, in za a sai da duniya da abin da ke cikinta, ba zai iya siyan hankacin din gidan aljanna ba, in ji Annabi Muhammad. Menene zatanka da matar hurul in ta gidan aljanna har kuma guda 70,000? To amma yau za ka ga cikin jarrabawar da Allah ya aiko mana, da mai yi wa masallaci hidima zai je neman aure, a yi tambaya a cewa a ce ai mai share masallaci ne. Wata duk yanda za ta yi, wani duk yanda zai ya ɓata auren nan, wallahi sai ya ɓata shi. Shi mai share masallacin nan ba mazinaci ba ne, ba ɓarawo ba ne, bai ci kuɗin kowa ba. Me laifinsa? Ai sharan masallaci yake yi. Saboda wasu suna ganin kaman an rubuto sako daga lahira, duk mai kula da masallaci ba zai yi arziki ba. Wannan shine imaninmu mu Hausa Fulani. Ku saurara ku ji. An yi wata mata zamanin Annabi Muhammad. Wannan matar ba ta da aiki sai sharan masallaci. Duk sanda ta ga ciyawa ta fito masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda lokacin su manzan Allah ba siminti, lokacin su manzan Allah babu tiles, babu marbles, a tsandaurin ƙasa ake sallah. Duk sanda ta shigo sai ta tsabtace ɗakin Allah. Aka kwana biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai ga wannan baiwar Allah ba. Annabi ya tambayi sahabbansa, ina matan nan da ke share masallaci? Aka ce ya Rasulullahi, ai Allah ya mata rasuwa. Ta rasu? Aka ce ta rasu. Annabi ya ce ya ake ba ku gaya mun ba? Suka ce ya Rasulullahi, da daddare ne. Annabi ya ce inda daddare ne ba za a gaya mani rasuwarta ba. Sai wani can gefe ya ce ya Rasulullahi, mai sharan masallacin yana rena matsayinta. Annabi Muhammad ya ce dulluni ala qabriha. Annabi ya ce mu je ku nuna min kabarinta. Aka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kabarin wannan baiwar Allah. Wata makabarta ce karama ta talakawa, ta miskinai. Annabi ya sake mata sallah akan kabarinta. Sahabbai suka ba Annabi sallah. Kawai Annabi zai fito makabarta, sahabbai suka ga manzon Allah yana murmushi. Suka ce ya Rasulullah, murmushin me kake? Ya ce yanzu mala'ika Jibril ya sauko Allah ya gafarta ma wannan matar. Waɗanda suka yi makwabtaka da ita su ma sun ci albarkacinta, Allah ya gafarta musu. Ba magana Allahu akbar ba ne, ɗauko tsintsiya gobe zo ka share masallaci. Ba maganan kabbara ba ne, dan uwa. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Waɗanda suke rayar da masallatayyan Allah su ne waɗanda suke imani da Allah. Muna da glove ɗaya, biyu, uku, huɗu a wannan masallaci, in ka hada da na gidan liman guda biyar. Kawai sai ka ga ya kamata a ƙara wa masallacin nan haske, sai ka zo ka ƙara wasu glove. Sayyidina Usman radiyallahu anhu dan Affan shine wanda ya fara hada a ci balbal. Ban san yadda kuke kiranta a nan garin ba. Shi ya fara hada a ci balbal zamanin Annabi Muhammad. Annabi ya fito sallar asubahi, a wani kaulin sallar magriba ko sallar isha'i, Annabi ya ga masallaci ya haske. Annabi ya ce wa duk wanda ya haska wa Allah ɗakinsa, Allah ka haskaka kabarinsa. Ya ku bayan Allah, duk sanda ka fahimci wani gulab ya mutu a masallaci, siyo ka saka. Annabi ya yi addu'a, kai ma sai Allah ya haskaka kabarinka. Turaren wuta ne, zo ka kunnawa ɗakin Allah turare ya yi ƙamshi. Allah madaukakin sarki, sai kai ma Allah madaukakin sarki ya sanya ƙamshi a cikin kabarinka. Ita sallah tana da lokaci, kamar yadda Allah zai kawo mana aya nan ba daɗewa. Hanyar da ake bi a rayar da masallaci, a tanaza masa ruwan ibada, a tanaza wurin tahara. Idan masallacin nan na da bayi, ka mamayu kowa, ba ruwanka da haifo ɗinka ne ko kuma jikrit ɗinka ne ko wani abu wanda yake kawar da zarni da wari. In ba za ka iya ba, samu wani bawan Allah wanda za ka iya biyan shi ya zo ya tsabtace masalla, wato bayin masallaci, butocin alwalan, gwanagwanan da ake alwalan, ka wanke su, ka tsabtace su. Duk waɗannan suna daga cikin hanyoyi na rayar da ɗakin Allah. Bayan nan kuma sai a zo a dasa sahu. Duk sanda aka kira sallah, a zo a taru gaba ɗaya, a zo a tsayar da sallah. Shine Allah ya ce innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-sala. Masu tsayar da sallah, ya ku bayan Allah, mu yi duk abin da za mu yi, mu yi duk abin da za mu iya yi don mu samu mu tsayar da sallah a cikin ɗakin Allah. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da aka karɓo sallar nan, masu imani Allah ya ce a kawo muwa. Qul li ibadiyal ladzina amanu.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah ya ce qul li ibadiyal ladzina amanu, ga yawa bayina waɗanda suka yi imani, yuqimus sala, ku tsayar da sallah. Ya ku bayin Allah, ana raya ɗakin Allah ne da tsayar da sallah. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa man ahabba ay yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake son su haɗu da Allah gobe alkiyama a matsayin musulmi, falyuhafiz ala hazihi salawatil khams, ya kiyaye sallolin nan guda biyar, haisu yunada bihinna, inda ake kiran sallah. Jama'a, ina ake kiran sallah? A ina ya kamata a ganmu? Fa innahunna min sunanil huda, domin suna cikin sunnonin shari'a. Wa inna Allaha shara'a li nabiyyikum sunanul huda, Allah ya shar'anta wa annabinku sunnonin shari'a. Walau sallaitum fi buyutikum, da za ku dinga sallah a cikin gidajenku, la taraktum sunnati nabiyyikum, da kun bar sunnan annabinku. Walau taraktum sunnati nabiyyikum la dalaltum, da kun bar sunnan annabinku za ku bace. Faqad ra'aytuna fi zamanin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun gani da idanunmu zamanin Annabi Muhammad, yuta bir rajul, Za a zo da mutum mara lafiya, bai iya tsayuwa, bai iya zama, a kwance ma sai an samu majingini inda za a jingina shi. Amma Annabi sallallahu, Abdullahi dan Mas'ud ne ya ce hatta yuqad fi saf, har sai an tsaida shi akan sahu saboda girmama sallah da girmama jam'i da ƙoƙarin rayar da masallacin Allah. Yan uwa, da Allah ya ba da umarnin a tsaida sallah, a tsaida sallah, Allah ya ambace ta wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa aqimis salata tarafayn nahari.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Innal hasanati
إن الحسنات يذهبن السيئات. ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah ya ce wa aqimis sala, ku tsayar da sallah, tarafayn nahari wa zulafan min al-layl, gefen yini da kuma yankin duhun dare. Innal hasanatu yudhibuna sayyi'a, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Zalika dhikra lidh-dhakirin, wannan wazi ne ga masu wa'azuwa. Aqimis salata liduluki shamsi ila
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Na'am.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layl, ka tsayar da sallah daga bullowar rana zuwa shiga duhun dare. Wa qur'an al-fajr, malamai sun fassara bullowar ranan nan da azhar da la'asar. Ila gasaqil layl suka ce magriba da isha'i. Wa qur'an al-fajr suka ce sallar asubahi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a hadisi ingantacce, Annabi yana cewa dawilu fil fajri tu'jarun. Annabi ya ce ku tsawaita karatu a sallar asubahi, Allah madaukakin sarki zai ba ku lada. Shi yasa ma Allah ya ce wa manzon Allah, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Inna sala.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitab, ka karanta abin da muka yi wahayi gare ka na Alqur'ani. Wa aqimis sala, kuma ka tsayar da sallah. Inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hani ga alfasha, sallah tana hani ga abubuwan ki. Wala dhikrullahi akbar, ambatan Allah shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah ya san duk abin da muke aikatawa. Rayar da masallacin nan ba kai kaɗai ba, ka kwaso yayanka ku taho a raya ɗakin Allah. Luqmanul Hakim cikin wasiyar da yake wa ɗansa, ya bunayya aqimis sala.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر، وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Luqmanul Hakim ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis sala, ka tsayar da sallah. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf, kayi umarni da ayyukan alkhairi, wanha anil munkar, ka hannu ga abubuwan ki, wasbir ala ma asabak, ka yi haƙuri da duk abin da ya same ka. Inna zalika min azmil umur, lalle waɗannan suna cikin manya-manyan al'amura. Abin da ya sa Allah ya wajabta mana sallolin nan guda biyar, Annabi Muhammad ya ce khamsu salawatin, sallolin nan guda biyar, asubahi, azahar, la'asar, magriba, isha'i, katabahunna Allahu alal ibad, Allah ya wajabta su a kaina, a kanka, akan kowa da kowa. Annabi ya ce man atahunna tammatan gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk wanda ya zo wa sallolin nan guda biyar a cike, Allah ya gafarta masa zunubansa. Ina masu neman arziki? Ina waɗanda suke so su yi arziki? Ba masu son arziki a rama a ba su yi. Kuna so ku yi arziki? To ku saurara ku ji. Duk mutumin da yake so ya arziki ya kiyaye sallah akan lokaci.
Allah madaukakin sarki ya ce hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Hafizu ala salawati, Allah ce ku kiyaye sallolin nan guda biyar, was salatul wusta, musamman sallah ta tsakiya. Jamhur sun tafi akan ita ce sallar la'asar. Wa qumu lillahi qanitin, ay wa qumu lillahi sakitin. Ku tsayu gaban Allah kuna masu sukuti, kuna masu tawadu, kuna masu biyayya. Li'anna sala, domin ita sallah, majlabatul lirrizqi, tana jawo arziki. Sallah na jawo arziki. Abinda mutane suka ɗauki tsurar arziki shine Allah ya ɗauki kuɗi ya baka, ba shine arziki ba. Yan uwa, lafiya arziki ce ko ba arziki ba ne? Idan baka yadda ba, tafi General Hospital, kuma can ka je ka tafi emergency, nan za ka gane cewa lafiya da Allah ya baka mecece? Arziki ce. Za ka je ka samu wani bai san abin da ya mallaka ba a asibiti, amma Allah ya ansha lafiya. Saboda tsabar gata ma shi ɗaki guda aka ware masa, har da wani TV, ko ina mara lafiya zai kalli TV. Oho, Allah ya ansha lafiya. Idan kana sallah irin ta manzan Allah, idan kana sallah akan lokaci, idan kana sallah a cikin jam'i don raya ɗakin Allah, to Allah madaukakin sarki zai maka arziki. Daga cikin arzikin da Allah zai maka, Allah zai baka zaman lafiya. Shi ma arziki ne. In baka yadda ba, zo ka tafi Zamfara yanzu, ka kama hanya yanzu da daddaren nan ka tafi Zamfara. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In muka ce za mu kidaya ni'imomin da Allah ya mana wanda arzikin sallah zai jawo mana, wala ba za su kidaye ba. Yana daga cikin abin da yasa kuka ga an gagara talauta Najeriya, yawan sallah da muke yi. Kun san kowace ƙasa akwai baiwar da Allah ya musu. To mu baiwar da Allah mana a Najeriya, Allah ya mana arzikin barayi. Wallahi cikin ni'imar da Allah ya mana a nan Najeriya, Allah ya mana baiwa da barayi azzalumai waɗanda suka iya sata. Amma cikin tsarin Allah har yau wallahi sun gagara talauta Najeriya. Kowa ya zo ya saci abin da zai sata ya tafi. Iyakan lamarin da ya kam taraku min jannati.
كم تركوا من جنات وعيون.
Allah ya ce da yawa barayin sun sata, sun sata, sun tafi, sun bar gonaki, sun bar maremari, ba ma su kadai ba.
وزروع ومقام كريم.
Sun bar shuke-shuke a gidajen gona, wa makamin karim, sun bar manyan mukamai. Suna da halin da za su gina masallatai 1000, ba su gina ba. Suna da halin da za su gina makarantu 1000, ba su gina ba. Suna da halin da za su taimaki marayu miliyan, ba su yi ba. Kai, duk mutumin da kaga yana sa dukiyarsa ya yi wa addini hidima, alamu ne da ke nuna dukiyar ta halal ne. Domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, duk abin da bai da tsarki Allah bai ansa. Saboda haka in kuɗin haram ne ma, Allah ba zai bari ma ka gina masallacin ba, Allah ba zai bari ka gina makaranta ba. Allah sai Allah madaukakin sarki ya jarrabe ka. Duk wani abin albasha, ku ne manyan baki a wurin. Jama'a, akwai su ko babu? Jama'a, akwai su ko babu? Ya ku bayan Allah, sallah na jawo arziki. Hafizatul lisihha, sallah tana kiyaye mutum daga cututtuka, tana ƙara masa lafiya. Dafi'atul lil adha, sallah tana tunkuɗe wa mutum cutarwa. Allah ya ƙaddaro wata musiba za ta same ka, albarkacin yin sallah a cikin jam'i sai Allah ya ɗauke maka wannan musiba. Muqawwiyatul lil qalb, sallah tana ƙarfafa zuciyar ɗan adam. Mabiyadatul lil wajhi, sallah tana sa hasken fuska. Mufrihatul lin nafs, sallah tana sanya farin ciki a cikin rai. Mudhibatul lil kasal, sallah tana tafiyar wa ɗan adam da kasala. Manshiqatul lil jawarih, sallah tana sanya lafiya a gaban ɗan adam. Sharihatul lisadar, sallah tana buɗe zuciyar mutum, tana buɗe ƙirjin mutum. Munawwaratul lil qalb, sallah tana haskaka zuciyar mutum. Hafizatul lin ni'ma, Sallah a cikin jam'i irin ta manzon Allah tana kiyaye duk wata musiba da za ta same ka dalilin ni'imar da Allah ya maka, dafi'atul lil niqma. Kuma sallah inda kana yin ta tana tunkuɗe wa mutum azaba. Ya ku bayin Allah, mu yi sallah. Annabi Muhammad ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Hisabun farko da Allah zai fare wa bawa ranar tashin alkiyama sallah ne. Mu dawo hadisin Abu Darda'i, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Abu Darda'i ya ce awsani habibi sallallahu alaihi wa sallama bi tis'in. Masoyi na farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya mun wasiya da ababe guda tara. Abu na farko, usika Allah tushrikanna billahi shay'a wa in qut'ita aw hurrikta. Annabi ya ce ina maka wasiya, kar ka sanya wa Allah kishiya, kar ka sanya wa Allah mataimaki ko abokin tarayya, kar ka yi wa Allah shirka, ko za a daddatsa ka ko za a babbaka ka a gona ka. Annabi ya ce kar ka sanya wa Allah kishiya. Na biyu, wala tatrukanna salatal maktuba muta'ammidan. Annabi ya ce kar ka sake ka bar sallar farilla da gangan. Faman tarakaha muta'ammidan faqad bari'a minhu zimma. Annabi ya ce duk wanda ya bar sallar farilla da gangan, wannan kaman ya cire musulunci ne a wuyansa. Na uku, annabi ya ce wala tashribanna al-khamr fa innaha miftahu kulli shar. Annabi ya ce kar ka sake ka sha giya, domin ita ce mabudin dukkan wani sharri. Na huɗu, wa ati walidayka, kai wa iyayenka biyayya. Wa in talaba minka an takhruj min dunyaka lahuma fakhruj lahuma. In iyayenka sun nemi ka fita daga ni'imar duniya da Allah ya baka, su su shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fita ka ba su. Na shidda, annabi ya ce wala tunazi anna wilatul umur walau ra'aita annaka anta. Kar ka suke kai jayayya ga shugabanninka na addini, ko da kana ganin kai ka kai, to baka kai ba. Na bakwai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tuwalla yawmuz zahaf. Kar ka sake ka juya a filin daga, an fito za a fafata da arna da kafirai makiya Allah mushrikai, ka ce kai sun fi mu yawa, sun fi mu makamai, bari mu juya. Annabi ya ce kada kai wannan. Ya ku bayin Allah, daga cikin hanyoyin da ake bi a raya ɗakin Allah akwai zuwa a yi sallah a ciki. Dalilin wannan sallar, Allah maɗaukakin sarki zai biya muku dukkan bukatunku. Allah maɗaukakin sarki zai yaye muku dukkan damuwanku. Hanya ta gaba da ake raya ɗakin Allah shine karatu. A sa ta'alim, wanda zai yi bayan asuba ya yi, wanda zai yi tsakanin magrib da isha'i ya yi. Kar a bar masallacin nan ya zauna ba a karatu. Mala Abdurrahman mai Ahalari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Bi halarsa ga musulmi baligi mai hankali ya aikata wani aiki a addini sai ya san me Allah ya ce. Wa yas'al ulama, ka tambayi malamai, zo ka zauna wurin karatu. Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wurin koyi, kai koyi da masu bin tafarkin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhina yudilluna ala ta'atillah, waɗanda suke shiryar da mutane zuwa ga biyayya ga Allah, wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, suke gargaɗi wurin bin shaytan. Ya ku bayin Allah, wannan karatun da za a yi, Alƙur'ani ne za a karanta ko tafsiri, ba ku kadai za ku yi karatun ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Annabi ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, wasu mutane ba su taba haɗuwa a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah alqur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, suna karantar da shi a tsakanin junansu. Qur'ani ne, hadisi ne, tafsiri ne, fiqh ne. Ko da yake yanzu Allah ya kawo mu ƙarshen duniya, ya za ko da ilimin su ma su yafi ƙarfin fiqh, su sukar ma karatun fiqh suke yi. Kana ruwa kuma kusa da kada, wala kana ruwa. Akwai matsalar da gaba ɗaya Ƙur'ani ka je ka karanta shi from cover to cover, ba inda za ka same ta. Duk da Allah ce ma faradna fil kitabi min shay. Ka zo cikin hadisai, akwai qadiyyar da za ta taso, wallahi ba za ka samu mafita ba Dole sai ka dawo gurin almazahibul arba'a ɗin nan: Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ga littattafai nan wanda za ka san addininka, tun daga ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Qurtubi, Ibn Ashir, Ibn Rushd, har ka dangana da Mudawwanatul Kubra. Wata rana wani bawan Allah yana karantar da fiqhu, sai irin ɗaliban nan na ƙarshen zamani suke so su ƙure shi. Sai a shiryo tambaya, sai a ce mishi ba a buƙatar amsarta a ko'ina sai a fiƙihu. Rannan sai suka yi zuga, suka samu wannan malami, suka ce, akar makallahu, da Allah tambaya gare mu, mutum ne ya kashe wani, to amma mu hujjar da muke so babu so a Alƙur'ani, ba mu so a hadisi, mu a cikin fiƙihu ne muke so a ba mu amsa. Ya ce to za mu laluba mu gani. Suka ce to ga ɗaya tambayar tamu, mutane ne suka taru su 10, su kuma suka kashe mutum ɗaya. Bayan wancan mutum ɗaya da ya kashe mutum ɗaya, ita ba wannan amsar ba mu buƙata ta Ƙur'ani ko a hadisi, dole sai an dawo fiƙihu. Ya ce to ba damuwa, Allah kai mu. Ya ba su lokaci su je su dawo. Suna dawowa ya ce to mun dai gama ɗan nazarinmu, mun gano wani wuri a cikin fiƙihun da kuke so a baku amsa. Wancan da ya kashe mutum ɗaya, ya za a yi da shi? Sai ce to a fiƙihu dai mun ji idza ta'ayyanatil najasa gusila mahalluha. Idan najasa ta taɓi wuri, to za a wanke wurin. Saboda haka shi wannan da ya kashe wancan zai riga mu zuwa birnin tarayya lahira in Allah da zai wuce da yardar Allah subhanahu wata'ala. Ya ce to su kuma waɗannan da suka taru da yawa suka kashe mutum ɗaya, ya ce nan ma mu ma mun samo tasu hujjar, wa inil tabasat gusilar saumu kulluhu, idan najasar ta watsu, to saboda haka za a wanke tufafin dukkansa, saboda haka su ma dukkansu za su riga mu tafiya lahira, sai a tura su su tafi gabaki ɗaya. Yan uwa, wannan karatu na fiqhu yana da matuƙar muhimmanci. Mutane ana ta fama da jahilci, wallahi ana ta ibada da wasu ba su iya wankan janaba ba. Yanzu a nan gurin wallahi za a samu wanda bai iya wankan janaba ba. Shi yasa zaka ga wani in ya gita inda ka san dan kosashen bunsuru ya dan motsa haka, zaka je yana waruwari, yana tashi tashi, saboda baya wankan musulunci. Wata hadisa ta faru zamanin Annabi Muhammad. Wani mutumi matarsa ta masa abinci mai daɗi, da santi ya ebe shi, sai ya kalli wannan mata ta sai ya ce la umassiki ilahin, ya ce ba zan ƙara taɓa ki ba ilahin. Kawai kalmar da ya gaya mata kenan. Bayan ya fita ya dawo, sai ya zo zai taɓa ta, ta ce ka gani ban yi karatu ba. Wannan kalma ta hin dole sai mun tafi wurin mai gida Annabi Muhammad. Wallahi sai manzon Allah fassara mana hinun zaka taɓa ni. Ya ce to mu je. Aka zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba a samu manzon Allah ba, Annabi baya gida. Sun fito za su koma gida, ta ce mai gida, ya ce na'am. Ta ce ina tabbatar maka ko mun je gida ba za ka taɓa ni ba fa, dole sai an fassara mana mai hinun. Ya ce to tun da Annabi baya nan, mu je wurin Sayyidina Abubakar. Aka zo wurin Sayyidina Abubakar, aka ba Sayyidina Abubakar labari. Sayyidina Abubakar ya kalli wannan bawan Allah ya ce ka faɗa? Ya ce na faɗa. Ya ce to ba za ka taɓa matarka ba sai bayan shekara 40. Wannan mutum ya ce 40, ya ce in Allah ya kai mu sai bayan shekara 40. Har za su tafi, ya ce Sayyidina Abubakar ba wani ɗan sassauci? Sai Sayyidina Abubakar ya ce baka karanta Alƙur'ani ba? Farkon Suratul Insan mai Allah ya ce? Halate alal insani.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Sayyidina Abubakar ba da bismillahir rahmanir rahim ya karanta masa wannan aya.
Hal ata alal insani hinu min ad-dahr, ashe wani zamani bai zo wa dan adam ba, hinu min ad-dahr. Wannan hinun din malamai suka ce bayan Allah ya halicci annabi Adam, Allah ya ijiye shi bai busa masa rai ba sai da ya shekara nawa? 40. Kun ji inda sayyidina Abubakar ya samu hujjarsa. To su kuma sahabbai da an karanta musu alqur'ani, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Shikenan sun fito, ya kalli matar, matar ta kalle shi, ya ce to hankalinki ya kwanta, yanzu a ce sai bayan shekara 40? Ta ce eh, in fatawar shi ta ma zafi mu je wurin Sayyidina Umar mana. Ya ce tabrija mai dan sauƙi saukin ma kenan Sayyidina Abubakar an samu shekara 40. Ta ce ai tambaya muke yi, ba san inda za a dace ba. Wallahi tsautsayi ya ebe su ko suka je wurin Sayyidina Umar. Aka ba Sayyidina Umar labari. Sayyidina Umar ya kalle shi ya ce ka faɗa? Ya ce na faɗi. Ya ce to shikenan sai ka haƙura, ta haramta a gare ka har abada. Ya ce ya Umar, har abada fa kake faɗi? Ya ce baka karanta Alƙur'ani ba ne? Annabin da Allah ya sa ma suna huda a cikin Alƙur'ani shi ne annabi Yunus. Allah ya ce wa inna Yunusa
وإن يونس لمن المرسلين.
Allah ya ce wallahi annabi Yunus yana cikin manzannin Allah. Suna na biyu Allah ya kira shi da suna Abiku, ya ce idza baqa.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Idza baqa ila al-fulki al-mashhur, lokacin da ya guje zuwa ga wani jirgin ruwa wanda yake cikakke. Suna na uku Allah ya kira shi da suna Zannun. Wa Zannun idh dhahaba mughadiba.
وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa Zannun, ka ambata musu Zannun ma'abocin kifi, in zahaba mughadiba, lokacin da ya tafi yana mai fushi, fa zanna allan naqdira alaihi fanada bi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Suna na huɗu Allah ya kira shi da suna sahibul huti. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibul hut.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce wa manzon Allah fasbir li hukmi rabbik, ya haƙuri da hukuncin Ubangijinka, wala takun ka sahibul huti, kar ka zamo kamar ma'abocin kifi. Wane kenan? Annabi Yunus. Idh nada wa huwa makzum, lokacin da ya kira yana cike da bakin ciki da damuwa. Annabi Yunus ne Allah ya tura shi zuwa ga mutanen sa ya musu wa'azi. Kaf garin ba a samu wanda ya imani da shi ba, sai ya fushi ya bar garin. Yana fushi ya bar garin, sai Allah ya jarrabe shi, ya je ya shiga jirgin ruwa. Jirgi ya fara tangal tangal zai nutsar da mutane. Aka ce a yi ƙuri'a, akwai mai laifi. Ana yin ƙuri'a sai ta fada kan annabi Yunusa. Ita ce ayoyin da Allah ramma ya ɗauko mana: fasahama fakana min al-mudahhadin faltaqama al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun fanabadhnahu bil ara'i wa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. Me ya faru?
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Allah ya ce fa amanu, suka yi imani da annabi Nuh, annabi Yunus, famatta'anahum ilahin, sai muka jiyar da su daɗi har abada. Kun ji hujjar Sayyidina Umar dan Khattab, ya ce ta haramta gare ka har abada. An karanta masa aya alqur'ani, magana ta ƙare. Aka fito, ya ce to dama da wata manufa a zuciyarki. Can an ce shekara 40 kika zo kika ziga mu muka je wurin Sayyidina Umar, to yanzu ya ce kin haramta, hankalinki ya kwanta. Ta ce shi ma in fatawarsa ta ma zafi, Mu je wurin Sayyidina Usman. Ya ce ni ba inda za a adani, can 40, nan har abada. Ya ce wallahi ba za ni wani ya dake ni ba. Ta ce mai gida, sauƙi muke nema. Sai aka shirya aka tafi wurin Sayyidina Usman. Ana zuwa wurin Sayyidina Usman aka ba shi labari. Sayyidina Usman ya kalle shi ya ce ka faɗa? Ya ce na faɗi. Ya ce to za ka yi haƙuri da matarka, ba za ka taɓa ta ba sai baɗi. Shi kuma hinun a wurinsa shekara ɗaya ne. Duk ba kalmar hinun ake fassarawa. Ya ce baɗi fan Allah kai ya ce in Allah sa muna raye baka karanta alƙur'ani ba? Alam tara kaifa daraba Allahu masala.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Asluha. Ya ‘ya'yanta suke?
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
ويضرب الله.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Sayyidina Usman ya karanta masa wannan aya, alam tara kaifa daraba Allahu masala. Shin ba ku ga yadda Allah yake buga muku misali kalimatan tayyiba, kalma mai daɗi ba, ka shajaratin tayyiba, kamar bishiya ce da dada, asluha thabit, tushenta tabbatacce ne, wa far'uha fis sama, rassanta na sama, tuti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Kowace itaciya tana ba da 'ya'yanta kowace shekara da izinin wa? Mangwaro yana fitowa a shekara da izinin wa? Gwaiba da izinin wa? Abarba da izinin wa? Gwanda da izinin wa? Agwaluma da izinin wa take fitowa? Allah. Wannan sahabi ya ta murna, daga 40 har abada an dawo shekara ɗaya. Ya fito yana ta murna. Ta ce to kai mai gida, tunda mun je wurin uku, mu je wurin na hudun mana. Ya ce iya imani na da Allah ba kya son zaman lafiya, ba kya so a zauna lafiya. Ta ce mai gida, kar ka manta, can an ce har abada ɗaya, nan an ce shekara 40 biyu, aka ƙara saukowa shekara ɗaya, nawa? Uku. Ta ce nan in mun je ka san me zai faru? Mata da miji sai Allah. Ta lallabe shi suka je wurin Sayyidina Aliyu. Ana zuwa wurin Sayyidina Aliyu aka gaya mishi, ya ce ka faɗa? Ya ce eh, ya faɗa. Sai ya ce to tambayar da nake so in maka, da yamma ka faɗi wannan maganan ko da safe? Ya ce ɗazu ɗazun nan ne fa. Sai ya ce to ka yi haƙuri, idan gari ya waye gobe ka taɓa matarka. Ya ce da safe fa? Ya ce a baka karanta alƙur'ani ba ne? Fa subhanallahi hina tumsuna.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Fa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, hina tumsuna, lokacin da kuke yammaci, wa hina tusbihuna, da lokacin da kuke wayan gari. Rigima ta kare. Ana fitowa yana ta murna, yana cikin farin ciki. Ta ce kai mai gida, saurara, dan Amina da Abdullahi yana raye, baban Fatima, akwai wanda ya sai ba da fatawa a ji magana? Ta ce wallahi na mun je annabi bai nan, sai mun je manzan Allah shi zai raba wannan gaddama. To yanzu a yi maganar annabi ka faɗi wata magana? Dole ya haƙura aka koma. Ana zuwa kuma aka samu Annabi Muhammad, aka ba annabi labari, mun je wurin Sayyidina Abubakar ya ba da fatawar shekara nawa? 40. Mun je wurin Umar ya ce me? Har abada. Usmanu shekara ɗaya, Aliyu wuni ɗaya. Annabi ya ce dukkansu akan daidai suke, amma ku ɗau na Sayyidina Ali ya fi sauƙi. Ba a samu mafita ba. Yan uwa, wannan karatun na fikihu akwai alkhairi a cikinsa. Kaf Qur'ani, hatta alwala, fuqaha suka gaya mana yadda za mu yi ta da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aya alwala a dunkule Allah ya kawo ta: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salah faghsilu wujuhakum. Allah ya hada kuskuren baki, shaƙa ruwa, fyacewa da a cikin mai fuska. Ya ku bayan Allah, ana rayar da masallaci ne da karatu, karatun hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka za mu tashi mu san yadda za mu bauta wa Allah, bayan da wasu suke bauta da molanka ba.
Kama ra'aitan nas, yanda suka ga mutane. Dole sai mun tashi mun yi ilimi. Wannan ilimin karatun masallaci ne za ka yi shi fi sabilillahi. Sai ka tara masu karatu a masallaci mutum 1000, da ƙyar za ka samu kashi ɗaya waɗanda ake biyan su. Duk dan wa suke yi? Idan ka yi haƙuri da waɗannan malaman, wata rana sai ka zama halifan wani malami ta dalilin wannan karatun. Mu daure mu raya ɗakin Allah da karatuttuka na Alƙur'ani, da karatuttuka na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da tafsirin Alƙur'ani. Aljahal aibun wa sahibuhu mu'abun wa laysa lahu nasibun fi kitabil muttaqin. Jahilci aibi ne. Idan jahili ya gabzo wani abu ko, wallahi sai a kifar da Jega gaba ɗayanta, a kifar da Birnin Kebbi gaba ɗayanta, a kifar da arewacin Najeriya gaba ɗayanta, a kifar da Najeriyar ma gabaki ɗayanta. Saboda haka yan uwa, mu tashi mu yi karatu. Wani malami yana al'ilmu yarfa'u baitan la imada la, wal jahl yahdumu baital izz wal ƙarami, fal jahiluna fa mauta qabla mautihim, wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Ilimi na daga gida, yana daga ginshiki da babu majingini a cikinsa. Albarkacin wannan ta'alim din, wallahi he ku ga masallacin nan duk duniya an san shi, duk duniya. To amma sai ka zo ka ga masallaci malami ya ba da lokacinsa, ya awa 3 yana bincike, amma da za ka zo masallacin sai ka samu mutum biyar ne a gabansa, dattawa mutum uku, ladan shine na huɗu, wani ya ɗan rasa sallah ya zo ya ɗan yi kari obansa dai, a madadin da ya tashi sai ya ɗan tsaya ya ɗan ji. Ba daidai ba ne. Dole sai mun ƙarfafi malamanmu lokacin da suke karantar da mu, mu zo mu ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kamar yadda muka haɗu aka cika masallacin nan yau ranar buɗe shi, to haka kuma za mu zo mu haɗu mu cika shi wurin sallah. In an idar da sallah, wani ya miƙe zai yi nasiha, kaji ana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kaga ana rige-rige da shaidan da mutane, ka rasa suwaye shaidanin. Amma mutum sai awa 5, awa 3 yana kallon ƙwallo. Akwai wanda zai kwana yana kallon wrestling, ya kwana yana kallon dambe, akwai wanda zai wuni yana jin waƙa 24 hours, amma wallahi ba zai iya haƙuri tsakanin magariba da isha'i minti 40 ko awa ɗaya ya ribaci abin da zai zauna lafiya a rayuwarsa ta duniya, ya zauna lafiya a cikin kabarinsa ba. Daga ƙarshe, babu wanda zai tafi lahira da jahilci ya shiga aljanna, wallahi babu. Ilimi siffar Allah ce, ilimi siffar annabawan Allah ne. Babu wani annabi da Allah ya taɓa turowa jahili. Duk annabawan Allah malamai ne, masu ilimi ne. Saboda haka ɗan uwa, ka tashi ka nemi ilimi. Ko a lahira darajar masu ilimi daban take, ko a duniya darajar masu ilimi daban take. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah na daga darajar waɗanda suka imani daga cikin ku, walladhina utul ilma darajat. Amma waɗanda Allah ba su ilimi, darajar su daban take. Wannan ne dalilin da yasa duk duniya, duk ƙasar da kaje zaka samu akwai ministan ilimi. Amma ni ban taɓa jin ƙasar da suka naɗa ministan jahilai ba. A Najeriya ba jihar da ba ministan ilimi, a kwamishina na me? Ban taɓa jin inda aka naɗa kwamishinan jahilai ba. Sa'an nan Hausawa na cewa sarkin yawa, to shi ma sarkin ilimi ya fi ƙarfin shi. Duk wanda ya ilimi to ya fi mai ƙarfi. Ina za ku gane wannan? Annabi Sulaiman, lokacin da Alhuda-huda ya je Saba, ya dawo da labari ga Annabi Sulaimana. Yana ta ba Annabi Sulaimana labari, Annabi Sulaimana ba ta shi yake yi ba, domin ya ɗauki alkawari. Law azibannahu azaban shadida, ɗaya, aw la azbahannahu, biyu, Aw la yatiyani bi sultanin mubin. Uku, kaji hukuncin da Annabi Sulaiman ya yankewa alhuda-huda. To ko da ya dawo da labari, hankalin Annabi Sulaiman bai koma kan alhuda-huda ba, sai da ya zo da wata ɓaramɓarama da ake a ƙasar Saba'a, ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Duk Annabi Sulaiman bai ishe shi kallo ba, sai da ya ce me?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
To a lokacin ne ya tono bala'i, lokacin ne hankalin Annabi Sulaiman ya tashi. Wajadtuha, ya ce ya same ta, wa qaumaha, da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, rana suke bauta mawa koma bayan Allah. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil fahum la yahtaduna. Wannan abin ya tada wa Annabi Sulaiman hankali. Nan take Annabi Sulaiman ya rubuta sako, ya ce a aika mata, inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa tuni muslimin. Ina ba mu a gurguje daga ƙarshe, ta shiryo hadiya a kawo Annabi Sulaimana na zinare. Labari ya zo, Annabi Sulaimana ya sa aka ebo duk wani zinare da ke cikin teku, ya ce a mai da kwaltar garin gaba ɗaya ta zinare. Masu kawo kyautar zinare sun shigo gari, sai suka ga garin gaba ɗaya an yi kwaltar mai zinare. Sai muhawara ta kaure, wasu na cewa mu ma mu zubar da nama a taka kawai shine zaman lafiya. Wasu suka ce aiko mu aka yi, mu je mu kai mishi. Ƙarshe aka yi ittifaki a kai wa Annabi Sulaimana. Da aka kai masa, mai Annabi Sulaimana ya ce?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da suka zo wurin Annabi Sulaiman, kala sai Annabi Sulaiman ya ce da su, atumidduna ni bi malin, ni za ku zo ku ƙara wa dukiya? Fama atani Allahu khairu mimma atikum, abinda Allah ya bani ya fi alkhairi da abinda Allah ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tabrahuna. Karke Annabi Sulaiman ya tura sako, Balkisa ta zauna ta yi mitin da mutanenta. Yan ziga zigi suka ce ke basarake ne shi, ke ma basarake ya ce, a fafata kawai. Ta ce ku mahaukata ne. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzat ahliha azilla wa kadhalika yaf'aluna. Ta yanke hukunci kawai abu Annabi Sulaimana a zauna lafiya. To lokacin da za ta taso, kun san sarakuna suna son su yaƙi mutane. An ba shi labari ɗazu ai tana da wani ƙaton gado. Annabi Suleiman ya tara aljanu ya ce wa zai je ya zo mana da gadon Balkisa? Ƙala ifritun min aljin. Kai daga jin sunan kasan sunan manya ne. Shi ifritu ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, ya ce za a zo da gadon kafin ka tashi a majalisa. Wa inni alaihi laqawiyyun amin. Annabi Suleiman ya ce da Allah samu ka zauna, mu ba masu kasala muke so irin ka ba. Wanda ya fi kowa ƙarfi a aljanu bai ce zai zo da gadon, kan Annabi Sulaimana ya tashi ya zauna, an zo da gadon. Aka ce da Allah ya guri, baka da sauri. Tsaya ku ga bambancin ilimi da ƙarfi. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Bala'i.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Qala allazi indahu ilmun min alkitab, sai ga wani da Allah ya ba ilimin littafi ya ce wa Annabi Sulaimana, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, za mu zo ma da gadan kafin ka kibta idan ka. Da Allah jama'a kowa ya haka, an zo da gadan. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da Annabi Sulaiman ya ga gadan a gabansa, Ba maganan ƙarfi ake ba. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi. Kai, duk jahili ya samu matsala. Jama'a, ku roki Allah ya raba ku da jahilci. Yace inna hadha min fadli rabbi. Annabi Suleiman ya ce wannan yana daga cikin falalar Ubangiji na, liyabluwani, dan ya jarraba ni, a ashkuru am akfur, zan gode ne ko zan yi butulci? Wa man yashkur fa inna ma wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Duk wanda ya gode, bai gode ma kowa ba sai wa kansa. Wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Wanda kuma duk ya butulci, to Ubangiji mawadaci ne mai karamci. Yan uwa al'ummar musulmi, duk yanda kake son aikin alkhairi, in dai jahili ne kai, ba zai yiwu ba, wala ba zai yiwu ba. Ku kula, ko dabbanci kuka ga ana yi a ƙasa, to dabbobi jahilai aka zaɓa. In kun zaɓi masu ilimi, wallahi ƙasa ba za ta faɗa hannun dabbobi ba. Amma da zaran kun je kun ɗauko jahili, to kun samu matsala. Amma lalle kan ku kun san dai muna hannun jahilai, wallahi tallahi mala. Kuma ni ban kira suna ba, in dai jahilin ne kai, to da kai yake. Iya maganar kenan. Amma kai da ganin yadda al'amarin ƙasar nan ke tafiya, kai ka san muna hannun suwa'i. Allah ka tausaya mana. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Annabi Muhammad ya ce man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, malamai suka ce sagiran kana au kabira, masallacin nan ƙarami ne ko babba, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Wannan bawan Allah, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Mu ma da muka shigo masallacin, Allah ka gina mana gida a gidan aljanna. Ya duk wanda ke da niyyar gina masallaci a rayuwarsa, Allah ya cika masa burinsa kafin ya mutu. Allah ka sa mu gama lafiya. Daga ƙarshe, ƙasarmu na cikin jarrabawa. Mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu yi ta wa Najeriya addu'a, mu yi ta yi wa Najeriya addu'a. Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Duk masu ƙulla ma ƙasar nan sharri, Allah ka tattara sharrin, Allah ka jefa musu. Duk masu son ƙasar nan da alkhairi, ya Allah ka tattara ƙasar nan ka danka ta a hannunsu. Duk wanda zai jefa talakawan ƙasar nan cikin bala'i, ya Allah, idan yana kan kujera, Allah ka anshe kujerarsa. Kuɗinmu da ya kwasa, Allah ka sa ya kai su asibiti wurin siyan magani. In ya fita ofis ɗinsa, Allah ka sa ya fita kenan. Ku ce amin mana. Kai, wanda bai ce amin ba, Allah ka haɗa hadda shi. Duk wanda ya zalunce mu, in ya kwanta bacci, Allah ka sa ya kwanta kenan. Duk wanda ake kulla wa ƙasar nan sharri da shi, ya Allah ka sa in yayi tafiya ya tafi, har abada ba zai dawo ba. Waɗanda suka jefa bom a Sokoto, a ƙauyuka, suka kashe bayan Allah ba gaira babu dalili, Allah ka bi ma waɗannan bayan Allah hakkinsu. Walaƙanci da cin mutunci da zubar da jinanenmu da ake a arewa, Allah ka saka mana. Yanzu an yi wannan a Kaduna, aka tafi Tudun Biri, aka je aka kashe bayan Allah ba gaira ba dalili. Sojojin nan suka saka bom ɗin nan, aka ce kuskure ne. Yanzu an zo an yi wannan na Sokoto, shi ma an ce kuskure ne. An yi a Yobe, an ce kuskure ne. An yi a Maiduguri, an ce kuskure ne. Yanzu dan Allah, wannan kuskuren duk ba za a yi a Enugu ba, ba za a yi a Osun ba, ba za a yi a Oyo ba, ba za a yi a Abia ba, ba za a yi a Anambra ba? Duka dai kuskuren arewa yake faruwa. Ya Allah, da masu kuskuren, da waɗanda suka yi odan kuskuren, da abin hawan kuskuren, da masu sako abin da suke cewa kuskuren, da kuskuren da ya haɗu da kuskuren, da kuskuren da aka jefo wa waɗanda kuskuren ya hausu, Allah ka tattara kuskuren da shugabanninsu, Allah ka loda musu, Allah ka loda musu, Allah ka loda musu. Ya Allah, duk wanda yake shirin kuntata wa ƙasar nan, Allah ka kuntata masa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu.